Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah, dan girman Allah, ka taimaka ka tura. Ko ba za ka saurara gaba ɗaya ba, ka taimaka ka tura zuwa wani ya gani. Domin wanda muke buƙatan wannan abun ya je ya je. Kirana shine kirana kira ne ga shugaban ƙasar Najeriya. Ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Allah, ka taimaki 'yan uwanmu musulmai da ke jihar Zamfara don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba, ba kusan ba ranar da ba a kashe musulmai a jihar Zamfara. A lokacin da ake kashe musulmai, ake kashe mutane a Maiduguri, malamai sun yo ca, jama'a sun yo ca, 'yan fim sun yo ca, al'ummar gari sun yo ca. Kowa yana faɗin albarkacin bakinsa ta cewa Jonathan shi ne ke kashe al'umma, shi ne ke kashe al'umma. A taro a masallaci ana wa'azi, ana kuka, ana huɗuba, ana kuka. A tare a masallaci ana alƙunutu. Komai ake a wancan lokacin. Amma yanzu wancan ya baka, an zo ana kashe al'umma a jihar Zamfara, ana sace al'umma a jihar Katsina, ana sacewa, ana kashewa a Kaduna. Amma jama'a sun shiru, ba sa magana, ba sa magana. Me yasa? Duk son da kake wa Buhari bai kamata a ce son da kake masa ya hana ka faɗan gaskiya akan abin da yake ba. Ka gani? Wallahi tallahi zaɓen da ya gudana Buhari na zaɓa. Har yanzu kuma ina son Buhari, amma son da nake mai ba zai taɓa hana ni in faɗi gaskiya abin da ya kamata ba, ko kuma ganin laifinsa idan ya aikata laifi. Ranar da aka yi kwana 3 nan da suka wuce, yau muna Alhamis, gobe Juma'a, ranan an kashe wani Bayarabe Christian a gidan kallo a Lagos. Aka harbe shi, police ne ya harbe shi da bindiga, ya mutu har lahira. Buhari ya fito nuna baƙin cikinsa akan abun, har ya ba da umarnin a kamo shi. Ranar ne aka kashe mutane 40 da wani abu a Zamfara. Wallahi tallahi Buhari bai magana akan wanda aka kashe Zamfara ba, amma ya magana akan wannan mutumin da aka kashe a Lagos, har yake cewa ya ba da umarni a gaggauta kamo shi. Yanzu haka ɗazun nan nake ganin sanarwar BBC ta cewar an sallami shi wannan wanda ya yi wannan kisan, an sallame shi daga aiki, an kore shi daga aiki. Wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Al'ummar da ake kashewa a Zamfara ba musulmai ba, ba mutane ba ne, su ba mutane ba ne? Amma da Zamfara kamar ba Najeriya ba. Ka dubi girman Allah ka taimaki al'ummar jihar Zamfara. Wallahi tallahi matsalar tsaro ba ta fi ƙarfin ku ba. Idan yau Buhari ya bawa gwamnan jiha umarni, dole ya bi. Idan gwamnan jiha yau ya tashi ya kira kwamishinan 'yan sanda na jihar nan, ya ba shi wata ɗaya, ya ce yana buƙatar komai ya tsaya, wallahi sai ya tsaya. Amma sun zama 'yan siyasa, su kansu ma'aikata sun ɗau siyasa, sun ɗau kayukan sun sa a cikin siyasa, sun gagara yin komai sai an ba su umarni, an ba su kuma an ƙi a ba su ɗin. Wannan ba adalci ba ne, saboda abu yana shafan talakawa. Wata ran zai iya taso ya dawo kanka, kai da kake tunanin ba a garinka ake ba, ko kuma a garin naka ba za, kana tunanin ba za a yi ma ba, ba kai ake wa yanzu ba, amma dan uwanka ba, zai iya zuwa kan dan uwanka, ko ya taso ya zuwa gare ka. Idan kana tunanin dan an yi wa musulmi dan uwanka ba abin jin haushi ba ne ba. Dan girman Allah a taimaki al'ummar jihar Zamfara, kawai girman Allah kai share.